To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, yau ma na ƙara ta muku da na alheri da kuma wani albishir. Dan Allah ka nutsu da kyau ka ji wannan bidiyon. Idan kana ɗaya daga cikin waɗannan mutanen guda uku da zan ambace su yanzu, to ka sani wannan insha Allah ta'ala sauƙi ya samu gare ka. Na ɗaya, idan kana fama ko kuma kina fama da matsalar rashin haihuwa, ko kuma kana fama da rashin haihuwa, to yau ka tsaya, insha Allah ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kuranye maka damuwanka. Idan yau kana fama da kuma abin da shafi damuwa da kuma wani tashi hankali ko kuma wani fitina wanda yake yawan bijiro maka, to yau ma insha Allah ta'ala ka tsaya ka ji waɗannan bidiyon daga farkon shi har ƙarshe. Yau insha Allah ta'ala Allah zai kwaranye maka damuwanka. Idan kana cikin waɗanda suke fama da wani rashin lafiya na ciwo na jiki wanda sun daɗe suna jin wannan rashin lafiyan, to yau ma ka tsaya ka ji da kyau wannan, insha Allah ta'ala yau rashin lafiyanka in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda ya zo ƙarshe. Mutanen guda uku da na ambato kenan. Idan kuma baka ɗaya daga cikin waɗannan, to ka gode ma Allah, ka yi share ɗin wannan bidiyon. Jama'a, taƙaice, a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labarin waɗansu annaba guda uku wanda Allah ya jarabce shi da waɗannan abubuwan, kuma ga magani sahihiya ingantacciya wanda duk duniya an ittifaki babu irin wannan maganin, kuma ba za a taɓa samun irinsa ba. Na ɗaya, idan Allah ya jarabce ka da rashin lafiya na jiki ko kuma wani rashin lafiya da ke damunka, wani magani ya kamata ka nema kai tsaye tukunna wanda Allah subhanahu wataala zai warkar da kai cikin sauƙi? Malam, karanto mana aya a cikin Alƙur'ani inda Allah subhanahu wataala ya nuna mana maganin da zamu yi amfani da shi mu samu wannan warakan.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Allah subhanahu wataala ya ce wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Annabi Ayyuba a lokacin da ya kirayi Ubangiji sai ce, ya Ubangiji, cuta ta same ni ko kuma rashin lafiya ta same ni, kuma lalle kai ne mafi rahaman masu jin kai. Allah sai ce da mu menene?
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكر للعابدين.
Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa addu'ansa, fakashafna ma bihi min dur, sai muka kwaranye abin da ke tattare da shi na cuta. Allah ya ce wa atainahu ahlahu, sai muka kawo masa mutanensa, wa mithlahum ma'ahum, da kwatankwacin su tare da su. Mun aikata hakan ne rahmatan min indina, saboda wani rahama da kuma jin kai daga wajenmu, wa dhikra lil abidin, da kuma tunasarwa ga masu ibada. Wani kalma Annabi Ayyuba ya amfani shi anan kenan? Allah sai ce ya amfani da kalman inda yake cewa rabbi anni massani ad-durr wa anta arhamur rahim. To kai yau idan cuta ta same ka jiki ko kuma wani rashin lafiya, ka ɗaga hannu ka dinga rabbi anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin, rabbi anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin, sai ka zira ma zatin Allah ido ga ikon Allah. To amma kuma ba laifi bane mutum ya tashi ya nemi magani kuma, saboda me? At-tawakkul ala Allah ma al-akhdh bil asbabi, mutum ya dogara ga Allah tare da riko da sababi. Ba wai mutum ya zo na haka kurum, a'a, ka sani Allah subhanahu wataala shine ke warkarwa kai tsaye, amma in ka tashi neman magani, ka nema magani ta hanyar da shari'a ta halasta maka. Wannan shine. Sai na biyu, idan yau kana tuƙin mota, ko kuma a yau kana kwance a gidanka, ko kuma a kana cikin kasuwancinka, sai wani bala'i ya bijiro maka, ko dai kidnappers ko kuma 'yan fashi, ka ji labarin an ce ga su nan sun zo su halakar da ku, wani addu'a ne zaka yi wanda Allah subhanahu wataala zai kuranye maka wannan fitinan ko wannan damuwan? Malam, janyo mana aya cikin Alƙur'ani, me dai Allah yake faɗi mana?
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادي في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ya ce wa zannuni iz zahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alai. Kuma ka ambato musu labarin ma'abocin kifi, iz zahaba mughadiban, a lokacin da ya wuce bar mutanensa, fa dhanna an lan naqdir alai, wanda a lokacin yana zaton cewa mu ba za mu kuntata masa ba.
Allah subhanahu wataala ya jarabce shi, Annabi Yunus kenan, lokacin da ya je mutanensa wa'azi suka ki amsa masa wa'azinsa, sai ya basu da cikin fushi ya wuce. Allah subhanahu wataala ya jarabce shi ya fada cikin kifi. To a lokacin da ya fada cikin kifin nan, yana cikin damuwa da tashi hankali, me yayi? Ihu yayi? A'a, ba ihu yayi ba. Ya kiraye wani zai taimake shi ne? A'a. Me yace? Wani addu'a ya lokacin? Sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Lokacin da ke cikin tuƙi, alhaji ko kuma hajiya, sai ka da yan fashi a gaban ka, kada ki fargaba, kada ki tashi da hankalin ki, ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ku riƙe wannan addu'a, yana da tsadan gaske. Idan ka faɗi wannan addu'a, insha Allah subhanahu wataala Allah sai ya kare ka daga wani ɗan fashi ko kuma ɗan kidnappers ko kuma kowane irin azzalimi masa, Allah subhanahu wataala ya kare ka. To kun gan Annabi Yunus lokacin da ya amfani da wannan kalman, Allah sai ce da mu menene?
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Allah sai ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham. Allah ce sai muka amsa masa kiran da ya mana, sai muka kurinye masa, muka tseratar da shi daga bakin ciki. Allah sai ce wa kazalika nunjil mu'minin, haka muke tseratar da mu'minai. Kada yau ka gan ka fada cikin wani damuwa kuma wani tashi hankali kuma na kidnappers kuma da sauransu, ka dinga kiran ya gausi ko kuma ya kaza ko kuma ya shehu ko kuma ya kaza kaza. Duk waɗannan abubuwan kira ne da'watul jahiliya, kira ne na mutane jahilai. Ka aje waɗannan duk a gefe ɗaya malam, ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala shi kansa ya alƙawari ce ud'uni astajib lakum, ku kira ni, ku roƙe ni, zan amsa muku. Allah ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗanda suke girman kai game da roƙona kuma kirana za su shiga cikin jahannama suna kaskantattu. Kai a wani wajen Allah subhanahu wataala ya ce wa qala rabbuka, Allah subhanahu wataala ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. To dan haka yana da kyau mu ki koma zuwa ga Allah, mu daina bar ana rudar da mu daga abin da shafi a ce akwai malam gobe da nisa, akwai bokawa ne, a duk wannan mu aje shi a gefe. Sai kuma mutum na uku, matsalan haihuwa. Idan yau kana fama kuma kina fama da matsalan haihuwa, to yau insha Allah ta'ala ga addu'a masu tsada guda biyu, idan ki amfani da su, na maki alƙawari da izinin Allah subhanahu ta'ala, wallahi sai Allah subhanahu ta'ala ya baki kuma sai ya baka haihuwa. Sai dai idan kai ne baka amfani da shi ba inda aka ce ka amfani da shi. Wani addu'a ne wanda zaka amfani su guda biyu ne. Na ɗaya, mu koma cikin suratul anbiya, malami Allah ya faɗa mana game da labarin Annabi Zakariya lokacin da bai sami haihuwa ba.
وزكريا إذ نادي ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Allah ya ce wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin. Kuma Annabi Zakariya lokacin da ya kirayi Ubangiji sai ce ya Ubangiji, kada ka bar ni a cikin kadaici, ya Allah kada ka bar ni kadai, wa anta khairul warisin, kuma ya Ubangiji lalle kai ne mafi alherin masu gado. Malam, shin Allah ya amsa masa addu'arsa ko bai amsa masa ba?
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Allah ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, sai muka amsa masa, sai muka bashi kyautan da daga wajen mu, sunansa Yahya. Kai ba ma shi kadai ba, wa aslahna lahu zawja, sai muka gyara masa, sai muka ba matan shi lafiya na haihuwa. Wani addu'a Nabi Zakariya ya amfani shanin kenan, yake cewa rabbi la tadharni fardan, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin. Ka dinga yawan amfani da wannan addu'an in kana fama da matsalar haihuwa, insha Allah ta'ala sai ka samu haihuwa. Sai kuma wani addu'a ne biyu zaka ƙara akan wannan, sai mun koma can cikin suratul Nuh. Malami Allah ya faɗi mana game da labarin Annabi Nuh lokacin da yake mutanensa wa'azi cewa su dinga yin waɗannan addu'o'i, idan suka amfani da shi Allah subhanahu wataala zai ba su arziki kala kala. Daga ciki shi sai ce da mu menene?
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Annabi Nuhu yake ce da mutanensa: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wani addu'a Annabi Nuhu ya ba su kinan su dinga shine istighfari. Ku yawaita istighfari. Idan yau kina neman haihuwa kuma kana neman haihuwa, ka dinga amfani da wancan addu'an, la ilaha rabbi anni massani ad-durr wa anta arhamur rahim, kuma ka dinga yawan istighfari. Insha Allah ta'ala, idan kika amfani da waɗannan addu'an gabaki ɗaya, sai ka samu biyan buƙata, sai ka samu tsira, kuma sai ka samu haihuwa. Kuma ka dinga yi kana miƙa yaƙini cewa tabbas Allah subhanahu wataala zai karɓa maka addu'anka. Idan baka yi shakka ba, to Allah subhanahu wataala sai ya karɓa addu'anka. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi ce da mu, ku dinga roƙon Allah subhanahu wataala wa antum muqinuna bil ijaba, kuma ku dinga sa yaƙin cewa tabbas za ka karɓa muku addu'a. To jama'a, idan wannan bidiyon ya burge ka, dan Allah kada ka zama marwaci, ka yaɗa shi, ka yi mana subscribe ta yadda duk sanda muka saki irin wannan bidiyon za ta zo ma kai tsaye, kuma ka dinga yaɗa ma 'yan uwanka. Kada ka zama marwaci. Wani ya daɗe na cikin fama da irin waɗannan matsalolin, ya rasa inda zai yi, to ga magani cikin sauƙi ya zo, kai ma ka yaɗa masa mana. Kada ka zama cikin marwaci, dan Allah ku yaɗa shi saboda wasu su ma su amfana. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.